أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a inda muke karatu a cikin littafin Thalathata Usul, ko ka ce Usulu Thalatha. Wato littafi na asaloli guda uku wanda ya kamata ga kowane musulmi ya san su, ya yi aiki da su. A satin da ya wuce mun yi karatu a cikin wannan littafi, muka kawo daidai maganar Ibn Kasir. A yau za mu tashi a daidai wannan ɓangare ke. Wato qala Ibn Kasir rahimahullahu ta'ala, wato babban malami Ibn Kasir yana cewa al-khaliqu li hadhihi al-ashya huwa al-mustahaqqu lil ibada. Wato wanda ya halicci wa'annan abubuwa da aka jero, dama mun karanto bayani akan halittun Allah, wato da kuma ayoyin shi, halittun shi kamar wato abin da ya shahi a rana da wata da sauransu, sannan kuma ayoyin shi kamar abin da ya shahi wato a dare da wuni. To sai muka kawo a daidai wannan magana ta cewa wato bayan an jero cewa Allah maɗaukin sarki shi ya halicci sama da ƙasa da kuma wato abin da ke cikinsu, sannan ya daidaita akan al'arshi. Muka kawo zancen cewa kuma ya halicci rana da wata, wato da kuma me ake kiran shi tarmamu, ya hore su yana musu umarni kenan. Muka kawo duka a cikin wannan bayani akan halittu da kuma cewa babu wanda ya halicce su shi Allah shi kaɗai, da haka shi ya cancanta a bauta mishi. Kenan ya halitta sama da ƙasa, ya halitta rana da wata da tauraru, sannan kuma ga ayoyin shi na alamomi da suke nuna girman Allah, su ne dare da wuni da kuma wato a abubuwan da suke wakana a cikin wannan rayuwar ke. To shine sai Malam ya ce, wato Ibn Kasir ba an jero wannan magana ta cewa ga halittun da Allah ya yi da kuma wato alamomi da ake gane girman shi, sannan ga ayoyin shi nan da ake gani a cikin duniya suna kasancewa. To sai Ibn Kasir ya ce wa alkhaliqu li hadhihi al-ashya, wanda ya halicci wannan abubuwa da aka jero tun daga halittar samai da ƙasai, sannan kuma rana da wata da kuma wato alamomin da ake gani a cikin duniya. To wanda ya halicci wannan halittu da aka gani, to shi ya cancanta a bauta mishi. Alkhaliqu li hadhihi al-ashya, wanda ya halicci wannan abubuwa da aka gani, wato huwa al-mustahiqu lil ibada, shi ya cancanta a bauta mishi. Wa anwa'ul ibadati, wato abun nan kashe-kashe na ibada, ibada ta kasu kashi daban-daban. Allati amara Allahu biha, wadda Allah umarni da ita. Mithil, sai misali, al-islam, abu na harko musulunci, mataki na harko mutum ya musulunta. Bayan wannan wal iman, sai ya zama imani ta hanyar yana aiki na ƙwarai, yana ƙara karatu, yana ƙara aiki, sai imanin shi ya ƙaru. Wal ihsan, ya zama kyautatawa, bayan ka imani ka gyara imaninka, sai ka zama ihsani, shine kyautata ibadarka tsakaninka da Allah, ka zan kana bauta ma Allah kamar kana ganin shi, idan kai baka ganin shi to Allah yana ganin ka. Wa minhu du'a, wa yana daga cikin wannan bayani shine addu'a. Ka zan mai roƙon Allah duk lokacin da ka shiga wani hali, ka ɗora roƙon Allah shi kaɗai ba tare da ka haɗa shi da wani ba. Wal khawf, ka zan mai jin tsoron Allah, ka kiyaye dokokin shi, ka zan Allah kake tsoro ba wani abu ba. Waraja, kana ƙamnar rahama Allah, kana fatan samun rahama a wajen Allah. Duk wani abu da kake kwaɗayin samu sai ka yi kwaɗayin shi a wajen Allah maɗaukin sarki. Wa tawakkul, haka dogaro ga Allah ake dogara, ba a dogara ga wani Allah. Warragabatu, haka nan kwaɗayin rahama, kana son ka samu wani ci gaba a rayuwarka ko kana neman gafara, kana son samun rahama, to ga Allah za ka nema, ka nemi ka kwaɗayi duk abin da kake so wajen Allah, shine wanda yake da ikon baka shi. Warrahabatu, haka ma tsoro, idan zaka tsoraci wani abu, wato sai ya zamo Allah kake jin tsoro ba wani ba. Kenan tsoro kowane iri ya zamo kana shiga Allah ne shi kaɗai, sai abin da ya shahi tsoro na ɗabi'a wanda Allah halitta ka akan shi. Wal khushu, da ƙasƙantar da kai, ka zama mai ƙasƙantar da kai ga Allah lokacin da kake ibada da kuma sauran lokuta na rayuwa, ka ƙanƙantar da kanka ga Allah maɗaukin sarki. Wal khashiyatu, ka zan kana jin tsoron Allah tare da girmama shi da ganin wato girman shi, kana jin tsoron shi, kana kiyaye dokokin shi. Wal inabatu, ka zan mai komawa ga Allah duk lokacin da wani lamari ya taso, ga Allah kawai kake koma, kana mai da lamarinka.